Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yau Laraba 10 ga watan Rabi'ul Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan Oktoba, watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Darasi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka, a Sharh Zadul Mustaqni, Zadul Mustaqni, wanda yau da ikon Allah tabaraka ta'ala za mu ɗora kan bayani da muka ɗauko yadda malam ya kawo mana babu nawaqidul wudu, babu nawaqidul wudu, babin da ke magana akan abubuwan da suke warware alwala. Mun yi bayani a baya wasu abubuwa da malam ya kawo cewa duk abin da yake fitowa daga jikin ɗan adam ta hanyoyin nan guda biyu yana kare alwala. Ko da ku za ta kama a ce ruwa ne mutum ya sha, wannan ruwan yanda ya sha shi kawai sai ya fito ta gabansa, to alwala ta warware. To sai ya ce da abin da ya fito ma ba ta wannan hanya ɗin ba, ta wani wuri daban, amma in fitsari ne ko bayan gida kaɗan ko mai yawa, shi ma alwala ta warware. Da a ce wani an masa aiki a tumbinsa ko an masa aiki a gadon bayansa, sai bayan gida yake rinka fita ta wurin, to inda yana da alwala to alwala ta warware. Ko fitsari yake fitowa ta wannan wurin, shi ma alwalarsa ta warware. To sai ci gaba da kawowa abu na uku mai warware alwala ce zawalul aqli, haukacewa ko kuma gushewar hankali. In an ce zawal daga zala ya zulu ne, gushewar hankali, ko dai ta hanyar bacci hankali yana gushewa. Duk wanda ya bacci hankalinsa ya kauce daga gare shi. Yasa da a ce mutum yana cikin bacci zai ɗau makami ya kashe wani, to babu hukunci a kansa a shari'a, saboda abe da hankali. Masu irin gigin bacci ɗin nan, gaga'ar bacci, mutum ya tashi a cikin bacci ya yi wani abu wanda yake ba daidai ba, babu hukunci a kan shi. Ko kuma farfadiya, shi ma hanyar kushewar hankali ne farfadiya. To da mutum ya yi farfadiya sai ya sake alwala. Da mutum ya yi bacci, za mu yi bayanin irin nau'in baccin, shi ma sai ya warware alwala, ko hauka. Haka duk wanda ya sha ƙwaya hankalinsa ya kauce, kamar ya sha wiwi sai ya fita daga hayyacinsa, ko ya sha giya hankalinsa ya fita, shi ma alwalarsa ta warware. Don haka duk abin da yake kautar da hankali, ko menene, ko wanda ya halatta ko wanda bai halatta ba, in dai hankalin mutum ya kau daga jikinsa to bai da alwala, alwalarsa ta warware. Don haka sai ya sake sabuwa. Me dalili? Saboda ai idan hankalinsa ya fita a jikinsa to baya iya gane me ya fita a jikinsa, a me ya shiga, baya iya gane, saboda hankali ne zai iya sa ya tsare abin ko ya riƙe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa hadisin Safwan ibn Assal. Safwan ibn Assal ya ce walakin min bawlin wa gha'itin wa nawm. Mun karanta hadisin. Sai ya irga bacci tare da bawali da kuma bayan gida, duk yana cikin abin da yake yana warware alwala, har ma za a sake yin shafar hufi idan ana so. Illa yasira naumin min qa'idin wa qa'imin, banda bacci ɗan kaɗan wanda aka yi shi a zaune ko kuma a tsaye. Zan zo ne bayanin bacci insha Allah, nau'in wanda yake warware alwala. Amma dai abin da malamai suka ce, baccin da yake warware alwala shine bacci mai nauyi, babban bacci, banda na zaune. Su a wajensu in dai kana zaune ne gyangyaɗi kake, to gyangyaɗi baya warware alwala. In kuma a tsaye kake, kamar yanzu irin mutanen da ana sallar tahajjudi yana bacci yana tsaye, wannan baccin bai warware mai alwala ba. Kakka ce malam ka je ka ji alwala, sai dai ka ɗan tashe shi haka, ka ɗan fargar da shi. Ko kuma an yi zaman tahiya, an yi assalamu alaikum, amma yana bacci, kaga a zaune yake, to alwalarsa ba ta warware ba a wani ƙauli. Waɗanda suka yi tafsili sun faɗi cewa in har mutum aka yi wani abu bai sani ba, to ai hankalin ya kau. Da haka daman me yasa aka ce bai alwala ba ta warware ba idan bacci bai da nauyi? Saboda ana zargin in ƙaramin bacci ne baya kautar da hankali. To amma abin mamaki, sahabban annabi sun kasance a masallacin Annabi suna zaman jiran sallar isha'i. Annabi ya daɗe bai fito ba, dan yakan bar isha'i bai yi ta da wuri ba.
Su yi ta gyangyaɗi hatta kan wannan ya daki wannan, hatta takhfiqa ru'usuhum, kan wannan ya bugi wannan, kan wannan ya bugi wannan, suna ta gyangyaɗi. Yana fitowa kuma sai a ce ga kamar sallah, sai su yi sallah a haka. Wannan shine dalilin da yasa aka ce baccin masallaci, baccin zaune, irin gyangyaɗin su Alhaji Aminu kenan, baya warware alwala insha Allah ta'ala. A ba kuma yi maka uzuri, kai ka gangara ne, ka kusa expire, abubuwan naka ne sun kusa abin da insha Allah. Allah ya ba mu imani da nisan kwana. Da haka ka sha baccinka in dai a zaune kake da ɗan ƙur'aninka a hannu. Su ma sahabbai sun mai ƙumuna wala ya tawadda'un, sai su miƙe ba sa sake alwala, saboda ana ganin dai baccin da bai nauyi ba gaskiya, ana ganin baccin bai nauyi ba. Da haka wannan yake nuna ashe ɗan ƙaramin bacci baya warware alwala, amma hauka da wannan maye da waye da sauransu, wannan suna warware alwala. Sai matsala ta gaba, wa masu zakarin muttasilin aw qubulin bi zahri kaffihi aw batnihi, shafan gaba ko kuma gaban mace ko gaban namiji. Shi ma wannan abu na huɗu ne, yana cikin abubuwan da suke warware alwala. Shafa, in an ce shafa muttasil, wannan fatar ta taba fatar jikinka ba da riga ba, ba wai a bayan riga ba. Manzo Allah ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi gabansa in dai ba riga a tsakani, ba pant, ba wando, ba komai, directly. Hadisin Imam Ahmad, to ya je sake alwala. Haka hadisin Abu Dawuda, haka hadisin Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, riwayar Busra bint Safwan, riwayar Busra bint Safwan. Wasu malaman sun shigar dan saboda babi na karatu, wasu ka ce har duburan mutum in ya cire hannunsa ya shafo duburarsa shi ma, saboda manzo Allah ce man masa farjahu falyatawadda, duk wanda ya shafi farjinsa to ya je sake alwala. Sai suka ce dubur din shi ma farj ne. Suka ce in an ce alfarju a larabci, kula, yashmalu ad-dubur wal qubul. Farji ana nufin al'aura, kun fahimta? Farji ana nufin al'aura. Don haka suka ce da wanda ya shafi gabansa ya shafi al'aurarsa, wanda ya shafi dubura ma ya shafi al'aurarsa. Suka ce yanzu da mutum zai zo ya cire wandonsa ana ganin duwawunsa, duburarsa, me za a ce? Kai, rufe al'aurarka. Don haka da annabi ya ce man massa farjahu, wancan hadisin man massa zakarahu, kaga ya iyakance ce zakar gaba. To sai suka ɗauka wanda ya shafi gaba kawai. To amma wannan hadisin idan muka faɗaɗa shi, hadisin Ibn Majah da Imam Tahawi da Bayhaqi, duk wanda ya shafi farji, me farji? Da gaba da baya duk sunan shi farji, al'aura ake nufi. Wannan wani ƙauli ne a cikin maganganun malamai a babi na ilimi, ya kamata kusan shi. Walamsuhuma min khunsa mushkilin, haka duk wanda yake khunsa mushkil, in an ce khunsa mushkil shine mata maza, mata maza wanda yake da ala guda biyu. Me ala? Yana da gaba irin na maza, yana da gaba irin na mata. Abin da zai baka mamaki, akwai mutanen da haka Allah yake yin su, ga gurin gaban mazan, ga gurin gaban matan, kuma ya girma a haka. Wata mata ta taɓa yin aure, ta kira ni a waya, ta ce ita fa gaskiya bata gane ba. Ta ce ta ga mai gidanta kamar bai da gaba, kuma yawanci shi kun samu mushkil gabansa ɗan ƙarami yake zuwa, ɗan guntu haka, so bai zai iya ilaj ba, bai zai iya saduwa da mace kai tsaye ba, sai an yi da gaske. To ana samun mutumin da yake da gaba guda biyu. Me yasa aka ce da shi mushkil? Saboda ai mushkila ne, ai an kasa gane shi a layin maza yake ko a layin mata. Wani zaka ga ba za a gane ba, haka yake ta yawo, saboda ɓangaren mazan shine farin jaye, kansa hula irin na maza, gemu ya fito. To kaga nan sai a rinjayar da mai ɓangaren maza. To amma akwai kunsa mushkil ɗin zaga hannu nono yake yi, gashin sai ga mai tsawo. To wannan ya za a yi? Sai a rinjayar da shi ɓangaren mata. To shi kuma wannan tashi hankalin shine in ya je ya aure, in ya je ya aure, mijin ya gan shi da gaba na mata, ai gaba na maza. Kai, Allah raba mu da larura, kaji.
To amma yanzu zamani ya zo, alhamdulillah, likitocin zamani suna iya kashe ɗaya su bar ɗaya. Likitocin zamani suna bincike sosai, ƙwararru a manyan ƙasashe, sai a auna a duba a ga ina ne ya fi rinjaye, sai a mai da shi wannan ɓangaren. To amma mushkilar shi ne idan aka mai da shi ɓangaren mace kuma ya zama bayi da nono a gaban shi, to ya za a yi? Akwai damuwa. So su suka san dai dabarun dai da suke yi, suka san dabarun da suke yi. To wannan mai wannan laruran kunsa mushkil mata maza, sai ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa guda biyun, to shi ma alwalarsa ta warware. Ko namiji ya taɓa zakarinsa ko mace ta taɓa gabanta, walamsu zakarin zakarahu ko unsa qubulahu li shahwatin fihima, saboda sha'awa. Malam ya daɗa yin bayani, mutum ya taɓa gabansa saboda sha'awa, ko kuma alkhunsa ɗin almushkil sai ya taɓa gabansa saboda sha'awa, to ya karya alwalarsa, saboda ai ya nuna cewa shi namiji ne. Amma in ci ɗan ɓangaren mace ne don ya taɓa gaban ba da wani sha'awa ba, to babu komai a gare shi. Haka idan mace ce ta ɓangaren macen sai ya taɓa ɓangaren mace kukan dan sha'awa, shi ma alwalar ta warware. To wasu sun daɗa fassarawa cewa a ya za mu yi da matsalar wani in ya taɓa gaban wani, kai ba kai ka taɓa ba, sai wani ya taɓa maka, kuma mubashir mulasik, alwala ta warware? Suka ce a alwala ba ta warware ba, saboda ai ba kai ka taɓa ba, taɓa maka akai. Kuma ita shari'a ta yi magana ne akan allamisu, wanda shi ya taɓa, to kai baka taɓa ba, taɓa maka akai. To amma yaushe zai warware? In aka taɓa maka ka ji daɗi, sha'awa ta zo, to alwala ta warware. Saboda galiban idan sha'awa ta zo gaba yana miƙewa, kuma in ya sauka yana biyowa da maziyi. Haka mace in aka taɓa mata tana da alwala, sai aka sa hannu aka taɓa mata gabanta, alwalarta bai warware ba, saboda ba ita ta taɓa ba. Duka wannan abubuwa ne masu muhimmanci, sai dai inda aka taɓa ta ji daɗi, sha'awa ta zo mata. Akwai malaman da suka ce ma ita mace shafa gaban kawai bai warware alwalar ba, sai dai in altafat. Me in altafat? Ta zira yatsa a ciki, saboda ai su gabansu ai yana da zurfi, ba kawai fatar gaban ba, sai ta zira hannunta a ciki. To in ta zira hannunta a ciki shine alwalar ta warware. Haka wa masu imra'atan bi shahwa. Abu na gaba na biyar, wanda ya shafi mace, wannan ba gaban mace ba, ya taba mace kawai. Duk wanda ya zo ya taba mace da sha'awa, saboda Allah ya ce aula mastumun nisa'a ko aula mastumun nisa'a, wata kira, ko kun taba mace. Qur'ani da kansa ya ce taba mace yana warware alwala, duk da wasu malamai suna cewa jima'i ake nufi a nan, lamsu din ana nufin na aljima' ne. Aula mastumun nisa, idan mun ɗauki fassarar allamsu, allamsu bi shahwa ne. Me yasa aka ce taɓa mace da sha'awa yana karya alwala? Saboda suka ce mazinna ne na khurujul kharij. In dai sha'awa ta zo, to akwai zaton wani abu zai iya fitowa. Ba wai ita dan mace ba ne kawai, a'a, ita mace ana sha'awar ta ne, to sai wani ya taɓa ta da sha'awa, to ana zaton in ka taɓa ta da sha'awa wani abu zai fito maka, to kawai alwala ta warware, ko ya fito ko bai fito ba. Amma ba tare da sha'awa ba ba komai. Yanzu mutum ya yi alwala, ya zo zai tafi masallaci, sai suka yi kiliya da wata mace kafaɗa da kafaɗa, ko ya ga wata ta faɗa kwata ko ta faɗa kwata, ko mota zai buge ta ko wani abu, sai kama ta sai tsallakar da ita, ko ya wata tsohuwa ya taimake ta, ba wani sha'awa, alwala bai warware ba. Ko mutum ya zo iyalinsa suka yi sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya yi tafiyarsa ba tare da ya kawo wani abu na sha'awa ba, alwalarsa ba ta warware ba.
To amma wannan a wata mazhaba kenan, wata mazhabar irin mazhabar Shafi'iyya, su sun tafi kawai in dai kai alwala, kana yin alwala kana taɓa mace, da zarar kun taɓa juna ka je ka jaddada alwala kawai. Shi yasa akwai wani titi a Misra aka ce ana ce da shi wai a wancan lokacin share, wato shari'u naqdul wudu, titin warware alwala, saboda kasuwa ce akwai maza da mata. Su a wajensu duk wanda ya alwala ya shiga kasuwa, a cunkoson kasuwa, zan wuce zaki wuce, muka yi karaskiya, to alwala ta warware. Wannan a wani ƙauli ne a wata mazhaba, amma zancen da ya fi inganci taɓa mace da sha'awa ne yake warware alwala. To kaga macen a nan ma sai mu daɗa ƙayyadewa mu ce macen da ake iya yin sha'awarta, an gane ko, macen da ake sha'awarta, ai akwai wadda ba za a yi sha'awarta ba. Uwar mutum dan ta taɓa shi yana da alwala, kaga babu mazinna na sha'awa. Yar mutum kaga ba mazinna na sha'awa. Wadda take dai muharrama fil ghalib, ai babu mazinna sha'awa, babu tunanin sha'awa, dan ta taɓa ka to alwalaka bata warware ba ko ka taɓa ta. Haka ita ma in ta taɓa shi, ita macen sai ta je ta rungumi namiji ko taɓa namiji sunan sha'awa, wannan alwala ta warware. Malam ya ce wa masu halqati duburi, wanda ya shafi ramin nan na dubura, shine wancan hadisin kenan, man masa dubura hu falyatawadda. An gane abin da ake nufi halka, ramin nan na duburan mutum. To shi yasa suka ce da gaba da dubura duk ɗaya ne, shi ma alwalar ta warware. Ko da ko mace ce ita ma mai shafawar, ko mace ce, kaga dai dubura ba wai wani abun nan ba ne. To amma annabi ya ce man masa duburahu ko man masa farjahu falyatawadda, falyatawadda. Wa amradin, da kuma wanda ya taba yaro wanda yake ƙarami marar gemu mai sifa irin ta mata, ƙaramin yaro mai sifa irin ta mata, amrad kenan. A wasu na cewa kamar yaro kamar irin shagiri ko kuma ɗan ƙaramin yaro, zaga in ya ɗaura ɗan kwali ma zaka ce mace ce, wanda ana iya sha'awar su, to shi ma alwala ta warware. Me yasa? Ai wasu suna iya sha'awan irin waɗannan yaran ƙanana wanda suke ba su balaga ba ko sun ɗan tada girma, sifarsu kamar mace, ba gemu ba gashin baki kwata-kwata a jikinsu. To in mutum ya taɓa wani namiji ya ji wani abu na daɗi, to shi ma alwalarsa ta warware. In ko ba don haka ba, to alwalarsa ba ta warware ba. Wala ma ha'ilin, haka duk wanda ya shafi gabansa tare da iyaka. In an ce ha'il ana nufin wato shamaki, wannan yadi ko wando ko wani abu ko zani, alwala ba ta warware ba. Wala malmusin badanuhu, haka kuma wanda aka shafa jikinsa, misalin kai na yi bayaninsa ɗazu, wani ya zo ya shafa maka jikinsa. Wani wasu sun ce ba za a ɗora maka laifin wani ba. Wasu malam fiƙin suka ce ko da ma ka ji sha'awar, ai ba kai kai ba, wani ne ya zo ya maka. Wasu kuma suna ganin to in dai har kai da kanka in ka shafa an ce in ka ji daɗi sha'awa ta zo ma ta warware, to ai ba bambanci don wani ya shafa maka jikinka ka ji daɗi. Wasu suka daɗa cewa ai saboda wurin da aka taɓa jiki ne, ba wurin sha'awa ba ne. Kawai dai kamar an taɓa gadon bayan mutum ko an taɓa kansa ko an taɓa ƙafarsa, saboda kawai shine mai jin sha'awa sai ji sha'awa. To shine malam yake nufi duk wanda aka taɓa mai jikinsa alwalarsa bata a warware ba. Sai malam ya daɗa kawowa wani abin da yake warware alwala na shida, shine ghaslu mayyitin, wanke mamaci. Duk wanda ya yi wa mamaci wanka to alwalarsa ta warware. Me dalili? Suka ce ai zai iya yiwa duk wanda ya yi wa mamaci wanka ya taɓa gaban shi, ko da da ha'il ne. Galiban ba a fiye taɓa gaban mamaci da fata haka ba, ana sa ko leda ko kuma hand glove, safar hannu. A da kuma can da babu waɗannan abubuwan tsumma ake sawa. To suka ce taɓa gaban mamaci ko mace yana warware alwala, ghaslul mayyit. Wasu suka ce Ka wanke shi ka taba gabansa ko kuma ma mirgina shi ma kai, daga kama mamaci ka mirginar da shi, alwala ta warware. Haka ya zo a cikin hadisi. Me yasa aka ce an samu? Saboda tarbiyyar da annabi ya yi wa sahabbai radiyallahu anhum. Idan suka je suka wanke mamaci, suna dawowa wanka suke zuwa suke yi, ai alwala kai suke zuwa suke sake. Mutum yana fitowa sai ya sake alwala. Suka ce ai wannan ita ce tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu. Haka Ibnu Qudama ya rawaito wannan zance, haka Sheikh Taqiyuddin Allah masa rahama da Imam Ahmad duk aka suka rawaito. Lallai warware alwala tana tabbata, warware alwala tana tabbata da wanke mamaci. Wannan wani kauli. To amma zancen da yafi inganci, zancen da yafi inganci, idan mutum ya wanke mamaci alwalarsa bata warware ba, saboda babu dalili ƙarara daga kawai ka sa ruwa ka wanke wani a ce alwalarka ta warware. To in ma an ce ka taɓa gabansa ne, ai da ha'il ne, ai da wani abu a tsakani. Kuma yanzu zai iya yiwa mutum ya taɓa mamaci ya sha'awa? Zai wahala, zai wahala, babu maganar sha'awa. Da haka zancen da ya fi inganci, wannan alwala da sahabbai suke yi ba alwala ne ta tabbatar da sun warware alwalarsu ta karye suna jaddada, a'a, na tsafta ne. Dan ana iya fassara alwudu ɗin nan da me? Da wanke gabbai ta hanyar tsafta ko kwaskwarima ma zaka ce suke yi. Da haka wannan shine zance mafi inganci. Amma shi a nan a mazhabar Imam Ahmad, tunda wannan littafin yana kan mazhabar Imam Ahmad, ya tafi akan in dai ka je ka wanke mamaci to kawai sai ka jaddada alwala. Wa aklul lahmi khasatan min aljazuri. To sai ya kawo na bakwai cikin abubuwan da suke warware alwala, cin nama, amma musamman na raƙumi, ba duka nama ba, cin nama na raƙumi. Banda naman saniya baya warware alwala, naman tinkiya baya warware alwala, akuya baya warware alwala. Me yasa naman raƙumi yake warware alwala? Tambayan annabi aka yi, ana tawadda'u min luhumil ibili ya rasulullah, yanzu in mun ci nama na raƙuma za mu sake alwala? Hadisin Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi, riwayar Bara bin Azib. Annabi ya ce na'am, in kun ci naman raƙumi ku je ku jaddada alwala. Zance ya ƙare. Imam Ahmad ya ce fi naqdil wudu'i bi akli lahmil jazuri hadisani sahihani. Dangane da hukuncin warwarar alwala idan mutum ya ci naman raƙumi, akwai hadisai guda biyu gangariya cewa in ka je aka yanka maka naman raƙumi ka ci, to alwalarka ta warware. Ya ce hadisin Bara da hadisin Jabir bin Samura, hadisin Bara da hadisin Jabir ibn Samura. Wancan a baya na yi gaggawa ban yi muku bayani ba dangane shafan gaba. Akwai malaman da suka tafi suka saba wannan ra'ayin cewa ba kowane shafan gaba ne yake warware alwala ba. Suka ce shafan gaba da sha'awa ne yake warware alwala. Kenan ko da hannun mutum ya saka a gaban shi ta hanyar susa, ya susa mubasharatan, ya taɓa gabansa ko ta taɓa gabansa ta hanyar susa ko larura, alwala ba ta warware ba. Suka ce ai hadisin ma da aka ce a wai wanda ya taɓa gabansa zakarinsa alwalarsa ya warware, hadisin Busra ne binti Sufwan. Suka ce mace ce fa ta ruwaito, ya za ta ruwaito hadisi akan warware alwala abin da ba ta da shi ita? Aka ce a'a, ai ilimi ne, ai za ta iya ruwaitowa. A wannan ba zai nuna sukan hadisin ba, sam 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 ba zai nuna sukan hadisin ba. To shi ma dai in an taɓa gaba da sha'awa, shi kam ko da riga ko ba riga, ko da wando ko ba wando, in dai sha'awa ta gindaya alwala ta warware. Amma in an taɓa gaba ko da empty, iya hannunka directly ya taɓa ba da niyyar sha'awa ba, ko dan mutum ya sosa, ko ya zo gyara wandon sai ya taɓa, wannan alwala ba ta warware ba. Ko mutum ya yi wanka, ya yi wankan janaba, sai ya taɓa gabansa a cikin wankan janaba kafin ya sa wandonsa, alwalarsa ba ta warware ba. Wannan shine zance mafi inganci a cikin matsala. Ya ce naman raƙumi ko? Nama na raƙumi ya ce. To, Duk abin da ba nama ba a raƙumin, kamar yanzu hanta, kaga ba nama ba ne. In ka ci hantar raƙumi alwalarka ba ta warware ba. Kayan ciki, to kayan ciki nama ne? Eh, tambaya nake. A'a fa, in ka ce je ka siyo min nama, sai je siyo kayan ciki, za ka yi faɗa? Za ka yi faɗa ko? Kayan ciki kayan ciki ne, duk da dai inda nama yake tafiya su ma can suke tafiya. To wasu suka ce da hanta da huhu da hanji duk wannan ba laham ba. In an ce laham ana nufin jan nama. Da haka da wani zai je ya ci na raƙumi hanta ko kayan ciki ko huhu, to wannan ba nama ba ne ba, da sauransu. Suka ce naman kai ma ba nama ba ne. Da wani zai ce je ka siyo min nama, sai je siyo naman kai, zai faɗa? Zai faɗa. Saboda in an ce nama me ake nufi? Jan nama. So idan ka ci kan raƙumi alwalarka yana nan, sai dai zaka gamu da wauta kam, sai dai Allah kiyaye. To wanda ya je wanda ya sha romo fa, ko aka kakkaɗo masa ɓargon raƙumi, nama ne? Ba nama ba ne. Shi ma in ka ci shi alwalarka ba ta warware ba, dan annabi cewa yi nama. Kaga ai dan wannan sauƙi ne. Wanda ya sha nonon raƙumi ba nama ba ne, nono ne, da haka baya warware alwala. Duka waɗannan gabaki ɗaya wajen malaman da suka yadda ma naman raƙumi yana warware alwala, to banda waɗannan abubuwan da na ambata muku, don la yusamma lahman, ba ambatar su sunan nama. To shi ma wannan abu na ƙarshe, akwai riwaya da ta zo daga wajen wasu malamai suka ce a magana fa cin nama gaba ɗaya nama baya warware alwala. Me alaƙar cin nama da warware alwala? Suka ce da ne hukunci ne, da haka aka yi hukunci, amma annabi ya canja hukuncin. Kana akhirul amrayn min rasulillah. Hadisi ya zo abu na ƙarshe cikin abubuwan nan guda biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tarkul wudu mimma massatin nar, baya sa a maimaita alwala duk abin da ya hau kan wuta, duk abin da ya hau kan wuta ya dahu, to in an ci shi alwala bata warware ba. Dan haka naman inda zaka ci ɗanyen naman raƙumi to alwala ta warware, amma matuƙar ya sha wuta, mutum ko ina jin duk kwaɗayinsa ai bai sai ci naman raƙumi ɗanye ba, shi dafaffen ma ya aka gama da shi, ballantana ɗanye. Don haka annabi ya salasa ya ba da hukunci a ƙarshen rayuwarsa, duk abin da wuta ta taɓa shi irin waɗannan abubuwan to alwala ba za a maimaita ba saboda an ci shi. Hadisin Abu Dawud ne da Nasa'i da Imam Ahmad. Shi kuma Ibn Abbas da Umar Ibn al-Khattab suka ce ku daina wahal da kanku, alwudu'u mimma kharaja la mimma dakhala. Kurin ai ita alwala, ai ana maimaita alwala ne akan abin da ya fita, ba wai abin da ya shiga ba. Ya za a ce an shigar da wani abu kuma a ce alwala ta warware? An fahimce ni? To wannan shi ma dai dangane da cin naman raƙumi, kamar yadda ya zo a cikin littafinmu na fiqh malikiya, wa aklu lahmil jazuri, da cin naman raƙumi yana warware alwala banda wanda aka dafa shi. Zance mafi inganci in an dafa shi ya hau kan wuta to khalas ya zan bai warware alwala. Wa kullu ma aujaba ghuslan aujaba wudu'an, wannan ba wahala. Duk abin da aka ce ya wajabta ayi wanka to ba sai an ce kuma ka sake alwala ba. In dai an ce sai ka sake wanka to sai ka, to alwala ma sai ka sake kenan. An gane ko? Yawwa. Ba za a ce kamar yanzu misali mutum ya yi janaba, in mutum ya yi janaba ba wanka ya wajaba gare shi ba, to kan wani ya zo ya ce jama'a wanka kawai zai ba sai ya yi alwala ba. A'a, ai idan ya yi wankan to ya hada da alwala ga baki ɗaya. Kenan ɗahara biyu ce ta kama shi, ɗahara daga alhadasul asghar da kuma ɗahara daga alhadasu al-akbar. Da haka dole sai alwala sannan sai yi wanka tare da alwala. Illa al-mauta, ya ce wannan banda mutuwa. Wa kullu ma aujaba ghuslan aujaba wudu'an, da abin da ya wajabta wanka yana wajabta alwala, ce banda mutuwa. Fa innal mauta yujibu al-ghusla, amma mutuwa ita tana wajabtar da wanka amma ba ta wajabtar da alwala. Abin da ake nufi ga mamaci yanzu a nan, abin da ake nufi Tunda an ce duk abin da ya wajabta kai wanka sai kai alwala, to sai mu ce yanzu duk mamaci in mun wanke shi dole sai mun sake mai alwala? A'a, shi me yake kan mamaci? Wanka. Kenan jama'a hakki ne a shari'a kai a kanka ka gaya iyalinka in fa ka mutu ka abin ne ka ba a wanke ka ba. Musulmi dai wannan wanka yana da albarka, wannan wanka akwai alheri, sunna ce, sannan yana wanke mutum daga fitintunu da datti da ƙazanta. Kar a je a kai mutum ba a wanke shi ba, sai dai in a filin yaƙi ne ko kuma wata larura bayan da za a yi. Aka ce ko ƙonewa mutum ya yi, in ya zo a ɗebo ruwan a yayyafa, tunda jikin zai sassaɓule, kamar wadda mota ta ƙone shi ko a cikin ɗaki zafin wuta ya kumbura, bai ƙonan ba amma ya kumbura, kana taɓa jikinsa shikenan. Akwai wanda aka yi gobara, shi wutar bata kama shi ba, ya ɓuya can gefe inda wutar bata zo ba. Ka san me ya kashe shi? Tiriri. Tiriri ne ya kashe shi, don haka ya sha wuta har ya dahu a haka. Wanda bai sani ba kurin yana zuwa ɗauko shi ya rungumo shi, yana rungumo shi naman ya biyo shi, kana taɓa shi naman zai biyo shi. To kaga wannan ba za a ce za a yi masa wanka ba, saboda me? Saboda kana taɓa shi naman zai tafi. To sai a yayyafa masa ruwa. Shi wanke mamaci ta'abbudi ne. In an ce ta'abbudi, wato lada abu ne kawai na ibada. At-ta'abbudi a wajen malamin fiqh shine ash-shay'u alladhi la yu'qalu ma'anahu, abinda ba a san meye ma'anarsa ba. Yanzu wani zai ce to mutumin da ya mutu ma za a je a mai hisabi ya sa shi a kabari, meye na cewa sai an masa wanka? Sai a ce haka shari'a ta ce, haka annabi ya ce, ta'abbudi ne, ko ka san illar ko baka san illar ba. Inda za ka ta bincike a karatu ka ce wai meye dalilin da yasa aka ce mamaci a mai wanka, ba za ka iya ganewa ba. Saboda me? Ta'abbudi ne. Yanzu misali wani ya ce wai me yasa Allah tabaraka ta'ala da ya ce ai sallah sai ai haka, Allahu akbar, a riƙe hannu, Allahu akbar, sami Allahu liman Hamidu, Allahu akbar. Me yasa bai ce kawai a zauna a karanta Fatiha da sura ba? Me yasa sai an sunkuya, an daga, an tashi, an daga? Me yasa? Me hikimar haka? Ko shari'a ba ta faɗi hikimar haka ba, to ta'abbudi ne, haka Allah ya ga dama, haka ya so a yi masa bautar. Shi ne abin da ake nufi da me? Ta'abbudi. Wani zai ce to me hikimar a ce mutum a shekara guda ya ɗauki wata guda kullum baya cin abinci da rana? Me hikimar haka? Wataƙila bai gano hikimar ba. Duk malamai suna faɗin hikimomin, kaddara ba mu iya ganowa ba. Ta'abbudi, ta'abbudi abin da kawai Allah ya ce a yi shi dole a yi shi haka. Ina fata ana fahimta. Wa man tayaqqana taharata wa shakka fil hadathi, duk wanda yake da yaƙini yana da alwala, yana da tsarki, amma hadasi kuma yazo yana shakka. In an ce shakka a larabci shine taraddudun baina amrayni, shakka tsakanin je ka dawo tsakanin abubuwa guda biyu, ba za ka iya fifita ɗaya akan ɗaya ba. Yanzu misalin kayi alwala, tabbas kayi alwala, wannan babu shakka kayi alwala, kai ka san kayi alwala ko ka shigo masallaci, to kuma sai shakka ta zo maka, shin bayan kayi alwalan nan anya ko da kaɗan motsa nan baka yi tusa ba, baka ƙoƙari alwalan nan ba? Yanzu anan muna da yaƙini, muna da me? Shakka. Kana da yaƙinin kana da alwala, amma yanzu kana zaune sai ka fara tunanin alwalan ta warware ko bata warware. Wannan galiban yana faruwa wa mutane. Yanzu mun zauna muna jin karatu magariba zuwa isha'i, asali duk wanda ya shigo nan dai da alwala ya shigo. To kawai da aka zo ana za a kira sallah, sai shaidan ya fara cewa kai ka je ka fasaki alwala. Sai wata zuciya ce, ah to me nayi? A'a kai ko dai ta warware. To kaga wannan wa man tayaqqana taharata wa shakka fil hadathi, wanda yake da abin nan, yake da shakka, yake da yaƙini akan tsarki amma yana shakka akan wato warware alwala, to bana alal yaqini, zai tsaya akan asali ne. Ko kuma yana da tabbacin bashi da alwala, kaga wannan yana da yaƙini cewa bai da alwala, kamar ya sani cewa ya shiga banɗaki ya yi bawali, kuma an zo an yi ta hira kuma bai alwala ba, ya san cewa bai alwala ba.
To amma sai wata zuciya take, a kai ai kamar da aka zo ana shiga ban ɗaki ana alwalan, kai ma ai ka shiga ai. Ya kasa ganewa, abokanai sun shiga, sai ga kamar shi ya shiga, ya duba bai ga jika ba, bai ga alama ba. To yanzu nan kaga a farko yana da tabbacin me bai da alwala, amma yanzu kuma ga wani abu ya zo mai kamar yana da alwala, kamar bai da alwala. Bana alal yaqini, to sai ya gini akan yaqini. Kamar yaya? Sai ya duba wanne ne asali kawai. Asali baka da alwala, kawai ka tafi baka da alwala. Wancan kuma al yaqinu la yazulu bi shakk, haka malamai suka ce. Duk wanda ya tabbatar yana da alwalarsa, kar ya tashi je da alwala, ya tafi kawai a haka. Wannan shine yake wahal da mutane da yawa. Wai da mutum ya zo yana da alwalarsa kawai kawai da ya ji shakka sai je sake alwala. Wa ya gaya maka? Ai in kaga an sake alwala to garanti ne za ta tashe ka sake alwala. Yanzu ni nan da alwalata, don haka kawai in an tada sallah zan yi sallah. Mutum ma a ce min wai in je in sake alwala, ina zaune a nan ban ji na yi tusa ba, ban fidda iska ba, ban je ban ɗaki ba, haka kurin shaidan ya zo ya ce ma a ai ka yi gyangyaɗi, ai ka ɗan motsa, ai ka yi kaza, a sai ka ce kai ina fada alwalata. Shakka ba ta koran alwala. Kuma bari in gaya maka, ko da safe kai alwala tun da asubahi, ka auna ka duba tabbas kai ne baka fidda iska ba, kuma baka je ka tsuguna ba, sai da aka zo can wajen azahar za a tada sallah, sai ka ja to ni ka aina ya alwala ko? Sai kai tunani kai baka ga me ya karya ma alwala ba, sai wani shi ɗaya na cewa to ko dai kai baka sani ba. A'a, na yi ban sani ba baya warware alwala. Kurin ka je kai sallar ka. Ban sani ko kuna fahimta. Haka kuma in ka san baka da alwalan nan, garanti daman baka da alwala a farko, to sai kuma wani shakka ya zo maka, to ko dai kayi alwala da mutane ko kaza ko kaza, a'a baka da alwala shine bala alal yaqini. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku yana cikin sallah, hadisin Muslim da Imam Ahmad, in ɗayan ku yana sallah fa ashkala alai fi batni ko fa wajada fi batnihi shay'an, sai ya ji cikin sa yana masa wani kululu kululu kululu, cikin ka yana murɗe maka, kuka ji wani alama haka, hal kharaja minhu shay aw la, wani abu ya fita ko bai fita ba. Manzo Allah ya ce fala yansarifu hatta yasma sautan aw yajida riha, kar ka kuskura ka fita ka yanke sallar ka sai ka ji ƙara ko ka ji wari. Kaga sau da yawa mutum zai zo yana sallah sai ya ji cewa ba ni sunan shi, ai alwala ta ma ina jin tawaro, ni fa da ni ruku'in nan da na zo dagawa, wallahi wani lokacin malam sai ka ji kamar duburar ka ta yi motsi. Haka ne? To malam akwai shedan da yake zuwa, kaga gashin mutum a duburar mutum ana samun wani gashi, to Allah ya ba da dama akwai shedanin da sai je kama gashin duburar sai ya fusga, sai ka ji motsi, sai ce alwalarka ta warware. Shi shedan kullun dan bakin ciki ne, ma'ana ya akase maka kasa samun jam'i, ka ta wahala. Ko haka kawai ka ji kana miƙiya sai ka ji kamar alamar gabanka ka ɗigar da fitsari, ba komai, kurin ci gaba da sallarka. Idan ka biye shi malam zaka waye gari Allah ma sai sa ma shakka, sai shi ai babu shi, ina yake to, kana ta wahala. Yanzu in shedan ya rena ka sai sa maka shakka da zai raba ka da Ubangiji. Dan haka ku ginu akan haka shine asali. Abu na ƙarshe, wa yahrumu alal muhdisi massul mushafi, haram ne ga muhdisi wanda bai da alwala. In an ce al muhdis, wato wanda ba shi da alwala. Malam ya ce duk wanda bai da alwala haramun ne taɓa alƙur'ani. Jama'a wannan shine abin da iyayenmu da kakanni asali suka ginu a kai kuma suke tafiya a kai. Haka muka tashi asali gaskiya, in ban da ci gaba yanzu karatu da bincike ba, mutum baya zuwa ya ɗauki ƙur'ani sai yana da alwala. To shi yasa wannan a mazhabin Imam Ahmad haram ne wanda bai da alwala ya taɓa ainihin alƙur'ani mubasharatan, saboda la yamassul qur'an illa tahir a hadisin wato Amr bin Hazm, littafin Amr bin Hazm, riwayar Imam Malik a cikin Muwatta da Darimi da Daraqutni. A wasu sun yi tawili la yamassuhu illa al-mutahharun, ba Qur'ani ake nufi ba, Lauhul Mahfuz ake nufi, kuma ana nufin mala'iku ne. Haka tabbas ya zo a cikin tafsirin. To amma wasu malaman fiqh sun tafi cewa girman Alqur'ani da matsayin Alqur'ani a daina taba shi idan babu alwala. In an ce mushaf jama'a, kalma ce ta larabci, ana nufin gaba ɗaya Alqur'anin.
Daga min daffa ila daffa, daga peji zuwa peji, duk takaddun nan baina daffa ta ne tsakanin two pages. Wannan shine Alƙur'ani kenan, ba a taɓa shi ba tare da alwala ba. Wannan duk al'ulama al'aimatul arba'a ɗin nan gaba ɗaya haka suka da Maliku da Shafi'i da Imamu Ahmad da Abu Hanifa, suka ce in dai complete Qur'ani ne, to kai ƙoƙari ka taba shi da alwala, ba wai ba alwala ba. To daga baya ne kuma wasu mazhabobin aka zo aka yi ta bincike cewa ai shi musulmi ai ba najisa ba ne, da haka ko yana da alwala ko bai da alwala zai iya ainihin wato taɓa Alƙur'ani. Wannan wani ƙauli ne a cikin maganganun malamai, amma har yau har gobe malamai suna cewa kyanta son samu don girmama Alƙur'ani kada a taɓa shi sai da alwala. Amma in wani ya taɓa ɗin ba alwala, to ba za a ce ya aikata haram ko ya yi saɓon Allah kai tsaye ba, saboda saɓani da aka samu na malamai, wasu sun halatta haka. Sallah ba sai na muku sharhi ba, ba a yin sallah babu alwala. Yawwa, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓan sallar ɗayan ku in yayi warware alwala sai yayi alwala. Wa dawaf, dawafi ma haka, ba a yin dawafi sai da alwala, saboda idan an gama dawafi ana yin sallah raka'a biyu, ashe ana yin dawafi ne da alwala. Ya zo mawquf daga Ibn Abbas yana cewa at-tawafu bil baiti salatun illa annakum tatakallamuna fi. Jama'a, yin dawafi a ɗakin Allah ma salati, dawafi a ɗakin Allah shi ma fa sallah ne, kawai dai an halatta muku a ku yi magana ne a ciki. A wata riwaya, illa anna Allah ta'ala abaha fihi al-kalam, sai dai kawai Allah ya halatta yin zance a cikin dawafi. Kenan shi dawafi kamar yadda sai an yi alwala ake sallah, to shi ma sai an yi alwala ake yin sa. Duk wanda yake cikin tsakiyar dawafi sai alwala sa warware, to zancensa ya ƙare, ya je ya jaddado alwala. Akwai saɓanin malamai, wasu suka ce zai sake sabon dawafi, ya yi ƙwaya huɗu alwala ta warware, to in ya zo sai ya jaddada. Wasu suka ce a'a, ya irga daga ina ne, tunda ai kowane shauɗi yana zaman kansa, duk wani zagaye yana zaman kanshi, da haka in ya zo zai ɗora akan na biyar, na shida, na bakwai ne. Amma shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shi wannan ba dole ba ne, ko da ba alwala za a iya yi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. To kafin mu ɗora gaba, akwai abin da ya kamata mu ɗan haskaka a gurguje. Jama'a, shi cikin warware alwala akwai sababbai na waqidul wudu ɗin nan da muka yi, akwai sababin wanda ba su ne directly suke warware alwalan ba, amma su sababin warware alwalan ne. Abubuwa ne guda huɗu. Yanzu ku gushewar hankali, zawalul aqli da malam ya kawo mana, ba wai da mutum hankalinsa ya kawo alwalar sa warware ba, amma abin da ake tunani in ba hankalin zai iya yiwa me ya saki iska bai sani ba. To kaga nan an yi aiki da abin da ake zato mafi rinjaye kenan, ba shine naqid din ba, shi sababi ne. Shi yasa mai Ahalari ma da ya zo bayanin masu warware alwala, akwai ahdathun da asbab, shi ya rarraba. Akwai hadasi hakikatan, fitsari, bawali, bayan gida, wannan zahiri da kayi shi. Akwai asbab, daga ciki akwai kaucewar hankali, bacci. Shi na muku bayanin kaucewar hankali din, sai kuma bacci. Baccin ma akwai bayani akai. Bacci as-saqil ake nufi. Annan mustaqil din shi ya kamata mu gane shi jama'a. Bacci mai tsawo, bacci mai nauyi fa ba yana nufin mai tsawo ba. Ana iya samun bacci mai nauyi kuma gajere. Da haka kar wani ya ɗauka in an ce bacci mai nauyi ana nufin sai mai tsawo da aka daɗe ana yi. A'a, wallahi malam, mutum yana iya kwanciya bai fi minti 15 ba tsakaninsa da magariba, iya kwanciya sai kama mafarki, ya ji shi ya tafi can, ya tafi can, fab sai dai ji an kira sallah. Kaga wannan wato kasir ne kuma saqil, gajere ne ko mai nauyi. Don haka in an ce annaumu ana nufin annaumu saqilu, ba annaumu dawilu ba. Akwai kuma baccin mai tsawo amma kuma bai warware alwala ba. Yanzu wanda ya kwanta bai da lafiya, yana fama da zazzaɓi mai tsanani, ya dan kwanta ya rufe idonsa, duk hayaniyar da yara suke yi yana ji, Duk je ka dawo da matarsa take, an buɗe ƙofa yana ji, amma fa a kwance yake a gadonsa a kan filo. Kaga wannan naumun ne tawilun ba saqil ba. Da haka irin wannan bacci ko akan katifa ka kwanta, in dai ba mai nauyi ba ne ba, to baya warware alwala. Akwai riwayar ta zo hadisin Safwan ibn Assal, na gaya muku shi. Akwai hadisin Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya ce al-ainu wika'u sahi. A wata riwaya fa man nama fal yatawadda, duk wanda ya bacci to ya je ya zaki alwala. Hadisi Imam Ahmad da Abu Dawuda da Ibn Majah. Ibn Salah inganta shi, wasu kuma sun raunana shi. Su a nan abin da suka ce shi ido shine makulli na dubura. Ido shine makullin dubura. Kamar yaya? Wannan hadisin ya sa wasu sun yi aiki da shi wajen karya alwalan mutane da yawa. Suka ce annabi ya ce fa idza namal ainani ko ina namatil ainani, in dai ido guda biyu yayi bacci, istatlaqa alwika. Me yake riƙe dubura ka tafar da iska? Ha? Ido. Da haka ido yana bacci sai ya saki wannan makullin. Kenan da ka fara bacci duburar ta buɗe. Me ya rufe ta? Idanuwa ne. In dai har ka rufe ido kai bacci da za a ce bacci ne, to lalle alwalarka ta warware. Shi yasa kuma aka haɗa ka da mai hauka da wanda ya shiga cikin maye. To wanne ne bacci as-saqil? Shine wanda ba a iya gane me aka yi. Mutum bai zai ji wani abu ya faɗo ba, wataƙila da biro a hannunsa zai jefar da shi, ko a zo a karɓe, ko a zo a yi ta hira a gabansa, a ce bacci fa yake, wallahi yayi bacci bai ji ba. Ka san mai bacci akwai rikici, can in ya farka ce na bajin ku, kuma baya ji. To akwai masu rikici irin wannan, in dai aka yi wani abu mutum bai san ma haulahu ba, ko kuma a yi magana baya jin abin da ake faɗa, gashi yana jin sautin amma baya gane me ake faɗa, to wannan ya zama annaumu as-saqil. To jama'a, waɗannan malamai na malikiya kenan da suka ce bacci mai nauyi yana warware alwala, to ko a zaune aka yi shi kenan alwala ta warware. Kun san ɗazu mun ce in a tsaye ne alwala ba ta warware ba, in a zaune ne alwala ba ta warware ba. To fashin bakin shine, in baccin tsaye ne ba saƙil ba ne, to alwala ba ta warware ba. In baccin zaune ba saƙil ba ne, alwala ba ta warware ba. Aka yi musu magana suka ce ko sahabban da aka ce suna jaddada alwala, ai ba sa jaddada alwala, ai ba na musaqilu suka yi ba ai. Duk wanda ya bacci mai nauyi ko a zamanin annabi sai ya jaddada alwala. Wannan shine abin da malaman malikiya wato suka tafi akan shi. Da haka akwai annawm al-khafif, bacci wanda yake ba mai nauyi ba, shi wannan baya warware alwala. Abu na biyu wanda yake sababi ne, shafar mace. In an ce shafar mace ba daga shafa ta ba ne, a me zai biyo baya ne. To ina son mana bayanin sababin ne da yake warware alwala. Ko dai mutum ya shafe ta da hannunsa ko da jiki da jiki, watakila ya ji wani abu. Akwai hadisin da manzo Allah yake ce wani riwayar Bukhari da Muslim, la'allaka qabbalta aw lamasta. Yayi alwala ne, annabi ya ce ko dai ka sambanci matar ko ka shafe ta ko, ya ce eh, to alwala ta warware. Sannan akwai abin da aka shafa shi. In aka shafi abu, ma'ana wanda ba shi ya shafa ba, almalmus kenan. Idan kana baligan, in balagagge aka shafa, wa wajada ladha, kuma ya ji daɗi ko ya yi nufin jin daɗi, to wannan alwalarsa ta warware. Akwai sumbanta. Ya zo a riwaya annabi yakan sumbanci matarsa ya shiga masallaci ya sallah. Wasu malamai suka ce duk wanda ya sumbanci matarsa alwalarsa ta warware. Me yasa? Suka ce galiban sumbanta ana yin ta ne don sha'awa. Wasu kuma suka ce akwai sumbanta na ra'ayi, in dai mutum ya sumbanci matarsa ko ya sumbanci wata ba tare da sha'awa ba, alwalarsa ba ta karye ba. Amma a malikiya kana sumbantar mace, zancenka ya warware. Waɗancan masu warware alwala ba ku tambaya ba ku ce ya labarin ɗawafi, masu cewa in mace ta taɓa ka ko ka taɓa mace alwalarka ta warware, ya suke da ɗawafi? Suka ce ai larura ne wannan ai. To kaga dai abin ya ɗan samu sauƙi kenan, in ba ka za su warware alwalar mutane.
Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Sai shafan gaba, shi ma wannan sababi ne, ba wai ainihin nassi ne kai tsaye shi ke warware alwala ɗin ba. Na yi muku bayani akan warware alwala, shafan gaba. To akwai wasu abubuwa waɗanda ba ahdath ba ne, ba asbab ba ne, tunda ya ce alwala tana warwarewa da hadasi da sababi. Akwai ghairul ahdath, akwai ghairul asbab. Shi ba sababi ba ne, ba kuma hadasi ba ne, kamar ridda. Shi wannan fita ne daga musuluncin gaba ɗaya. Duk wanda ya ridda ya alwalarsa to ai musuluncin ma ya fita gaba ɗaya, da aka bai da alwala ko shakka. Kaga shakka, ka san me shakka? Kana ji a ranka ko akwai Allah nan ko babu, zancen ka ya ƙare, sai ka je ka jaddada alwala. Wannan alwala ta warware. Abinda ake nufi da ridda shine an yakfura almu'minu ba'da imanihi wal iyadu billah. Mai imani da Allah ya kafirce bayan yayi imani da Allah din. Me yasa alwala ta warware? Alwala ba aikin shari'a ba ne? Aikin shari'a ne. Aka ce duk wanda ya ridda faqad habita amaluhu, aikinsa ya lalace. To alwala ma tana ciki. La in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin, a cikin suratul Zumar. Duk da ana nufin manzon Allah ne, amma al-muradu bihi ummata. Manzon Allah ake magana da shi, amma al'ummarsa ake nufi. Daga cikin abubuwan da suke nuna cewa an ridda, zagin Allah. Duk wanda ya buɗe baki ya zagi Allah, a'udhu billahi, ban sani ba kun dai san zagin Allah ko? To duk wanda ya buɗe baki, ba sai ya ce na daina sallah, na daina azumi ba, inda ya zagi Allah, zagi ta aibantawa, ya soki Allah, ya aibanta Allah. A wurin Larabawa asabbu shine at-ta'yib, aibanta abu. Yanzu mu a nan a yaren mu na Hausa Fulani, in an ce zagi sai su ɗauka ashar ne. Zagi shi kuma ba abin da ake nufi da zagi shine ka aibanta mutum kawai, ka faɗa masa wata bakar magana za ka aibanta shi, to shine zagi. To duk wanda ya zagi Allah ya bar musulunci. Ko ya zagi manzon Allah, ya aibata annabi, ko ba annabi ba, ko Annabi Musa ko Dawuda ko Sulaimana ko Ayyuba ko Musa ko Haruna, kowane annabi cikin annabawa, inda ka aibata shi alwalarka ta warware. Kai ba ma shi ba, suka ce har mala'ika, duk wanda ya zagi mala'ika bai da alwala. Kai suka ce duk wanda ya fushi ya ƙi sahabi ko ya zagi sahabi, da fushi da sahabi da zagin sahabi, albughdu min sahaba aw sabbu sahaba, shi ma yanqudul wudu. Suka ce me dalili? Suka ce ai duk sababin ɗaya ne, ƙaryata Qur'ani ne ai, ƙaryata Qur'ani ƙaryata Allah ne ai. Kaji babbar magana. Ko wanda duk wannan ridda ne. Ko wanda ya ɗauki Qur'ani ya jefa cikin kwata, ridda ne. Ba Qur'ani duka ba, ko aya ɗaya mutum ya ɗauka ya sa ta a cikin bola ko cikin ƙazanta, ko ya wulaƙanta ayar, ya ridda. Yanzu kama abin da bokaye suke ba mutane, wai in kana so wai ka fi ƙarfin mutane ka danne su, sai a ce ga Ƙur'ani nan izu 60 bugun dutse, ka raba 30 nan 30 nan, sai ka aje, sai ka ɗauki ƙafarka ta dama da tafin ƙafarka ta hagu, sai ka taka, sai ka hau kai, ka ta kiran sunan aljanu, ka ta faɗin wasu ɗalasumai, kana kaza kana kaza, ka ɗauki wani adadi sai ka sauka, a ce duk wani mutum a duniya kana sama da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Akwai masu yi a nan garin malam, an taɓa zuwa kai mun fatawa nan garin a masallacin nan a nan. Wani yaro ya zo same ya ce, malam ni fa na ga wani abu mamaki. Ce me? Ce wallahi, ya ce da idansa ya ga wani ya a shimfiɗarsa ya ɗauki ƙur'ani izu 60 mai irin takaddun nan, ya shimfiɗe shi gaba ɗaya, takaddun ƙur'anin gaba ɗaya su ya baza, ya ɗora mayafi a kai, ya kwance sa, ya karɓo wani laƙanin, ya karɓo wani wuridin, ya karɓo wani tsafin. Kuma abin mamaki ma da cin ƙur'ani aka yi magana, ya ce to menene 60 ce ta danne 60? Ka Har yanzu ina tuna yaron nan, na ce da idan ya ce wallahi malam na gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya ce haka suke karɓo magani ko wani wuridi za su yi wa attajirai addu'a ko za su yi wa mata addu'a, sai su ta yin waɗannan abubuwan. A garin nan ba wai wani wuri ba, akwai waɗanda suke rubuta ƙur'ani da jini. Ridda ne duk wanda ya ɗauki ƙur'ani, tawada fa ta jini malam, sai a samu tawada da alƙalami a rinka ɗosanowa ana rubuta Yasin. Akwai ma masu yi da jinin al'ada, wal iyazu billahi. Akwai wani wanda ya ce an yi wani aiki na harkar tsafe-tsafensu, sai malamin sai zo ya zauna. Na farko ƙur'anin darbas yake karanta shi, darbas. Me darbas? Ta baya-baya. Yanzu kaga ai suratul Fatiha ghairil maghdubi alaihim waladdallin ne, ba wai zan yi ba saboda kafirci ne. To sai mutum ya faro daga aya ƙarshe, ita ma ta ƙarshen ta haka zai biyo ta. Idan yayi haka to duk wanda ake so a juyar da shi an gama juyar da shi. To in yana yin waraka ɗaya sai wullata a bayansa, ainihin wato kwano ne, jini ne a ciki, sai rinka jefa takardun ƙur'anin a ciki. Duk suna yi. Duk wannan yana cikin ridda. Kuma duk wanda ya wannan, malamai suka ce faƙadirtar da ya fita daga musulunci, akwai buƙatar ya dawo cikin ainihin wato musulunci don aikinsa ya lalace. Idan yana da alwala, alwala ta warware, duk wani aikinsa ya ɓaci, aikin hajjinsa ya ɓaci, sai ya dawo musulunci, umararsa ta lalace, matarsa fa ta saku. Mutumin da ya ridda malam yana ridda automatically matarsa ba tasa bace, sai an sake sabon ɗaurin aure. In dai ya ridda, in dai ya ridda ba zai dawo ya kalmar shahada ba. To in ya dawo ya sake kalmar shahada sai an sake sabon ɗaurin aure. Kuma a lokacin yankansa bai halatta ba in yayi, kuma ba gado tsakaninsa da 'ya'yansa. In dai ya ridda ya zama kafiri da iyalansa gabaki ɗaya. In ya mutu akan wannan to ko wanka bai halatta ku je ku yi masa ba, ballantana ma ku sa masa likkafani ko ku sa mai turare, kuma ba za ku yi mai sallah ba dan kafiri ne, ai ba a yi wasu kafiri sallah, kuma kar a yadda a kai shi makabarta ta musulmi. Akwai wanda ya ce wallahi da idonsa yana ganin wani attajiri a unguwarsu, ƙarfe 3 yake tashi da daddare tsirara zigidir yake shiga wani kangonsa, kangon nashi ne ya ɗaga shi ya rufe shi, ashe tsafi yake a cikin kangon. Tsirara haihuwar uwarsa zai fito daga gidansa, ga gidansa ga kangon, in kafa ta ɗauke, saboda haka bokansa ya ce ya yi. Akwai wani kan ma tsagerancin sama da rana ma yi, da rana yake yi tsirara da gidar yana cikin kangonsa yana kiran aljanu. Wani lokacin a hura wuta ana yin kaman bautar wuta. Hanyoyin tsafe-tsafe suna nan da yawa. Wata rana da Allah ya tashi tona mai asiri, yara suna bal da safe a unguwa, irin bal ɗin na yara, fau wani bugata, da wani ya bugata sai ta ce kai ta faɗa kangon, kai ba a shiga, sai wani ya ce wallahi sai mun shiga. Fu yayi tsufa ya dirka, yana dirka ya tarar da mai gida tsirara zigidir, ai sai guje-guje ai. Tsafi akwai waɗanda ba su yarda cewa za su rayu da taro da kwabo ba, gidan da suke ginawa, motar da suke hawa, abincin da suke ci, yalwar da suke ciki, su a ganin su wannan tsafin shi yake ba su. To in mutum ya yi wannan, ba ni sunan shi, ba ni sunan shi a wasu haka. Shakka akan hadasi da shakka akan samuwar Allah, rashin yarda, duk wannan ridda ne, na yi bayani. Akwai shakka akan hadasi, na yi bayani shi ma. To akwai abu na ƙarshe da za mu tsaya akai dan ana nuna mu lokaci yayi, abin da baya warware alwala. Wasu a cikin mazhabar Malikiya kenan, nan duk abin da zan faɗa a Malikiya, idan mutum ya yi amai alwalarsa ba ta warware ba, amma mu nan mun karanta malam ya ce yana iya warware alwala. Sannan abu na biyu, a fashewa da dariya. Duk wanda ya fashe da dariya alwalarsa ba ta warware ba. Amma a mazhabar Hanafiya duk mutumin da ya alwala ha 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 ha, abuwa ne bai ce ka je ka jaddada alwala, ka ga wannan dariyar da kai alwala ka ta warware, sai ka je ka ina fata ana fahimta. Amma wannan Hanafiya kenan. Su kuma a Malikiya ita alwalar sallah take batawa ba alwala ba. Ma'ana dariyar, irin wannan dariyar da take karya alwala a Hanafiya, to ita kuma karya sallah take akan me? A mazhabarsu. To amma su ma Hanafiyan sun ce in ka Alƙaƙa hatu kenan, kecewa da dariya. In kai dariya sallah ta karye, alwalan ma ta karye. Malikiya suka ce a sauƙaƙa masa, a bari dai sallah ta karye, ya sake sabuwar ƙadiƙa mata sala. Ƙaho baya warware alwala, ko tsaga jiki baya warware alwala saboda fitar jini. Dan an ce sahabbai sun je sun yi yaƙi an sare su da alwalarsu kuma sun yi sallah a haka. Amma a mazhabar Hanafiya duk wanda ya yi alwala ya yanke da reza alwalarsa ta warware. A mazhabar Hanafiya duk wanda ya yi alwala ya je ya yi ƙafo alwalarsa ta warware. A naman raƙumi ɗin shi ma mun yi magana a kansa da saɓanin malamai a kai da sauransu, ba sai na maimaita ba. Akwai mai matsalar salsal bauli wanda yake da fitar fitsari kullum kullum fitsari ne yake zuba masa. To wannan shi ma fitar fitsarin baya warware alwala, amma in zai yi sallah zai yi alwalarsa. Amma wanda yake ci gaba da fitowa to ba zai karya alwala ba, amma ya san ce ya je ya nemi magani. Daga cikin maganin salsal bauli, yawan fitar da fitsari, ko dai mutum ya je ya sha magani na zamani ko na bature ko na gargajiya, ko kuma ya yi aure. Mai salsal bauli yin aure yakan riƙe wa mutum fitsari, a sa ya je ya aure, azzawaj, ko kuma yawan yin azumi. Duk wanda Allah ya jarabe shi mai fitar fitsari baya iya birki, ya yi aure, ko kuma ya ɗora shi akan azumi na nafila, saboda akwai hikima sosai a ciki, kuma waɗannan ɗin suna riƙe ainihin wato wa mutum fitsarinsa. Idan kuma zai iya yi ba, ya kawar da shi da wata wasila. A nan wasila suka ce idan yana daman da zai yi allura ya tsayar da fitsarin ya yi sallah, to ya yi allurar, ko kuma ya amfani da wani magani da zai tsaye da shi sallah, to ya yi. Idan kuma babu, to shi kenan, wannan babu komai a ainihin tattare da shi. Akwai abubuwa waɗanda suke ƙaramin hadasi ɗin, alhadasul asghar, yana hana su, yana ba a sallah, ba a yin dawafi, mun yi magana. Sannan kuma ba a rubuta ƙur'ani. Wannan ƙarin bayani ne da ban faɗa ba. Wasu malamai suka ce ya haramta ga malami mai rubutun ƙur'ani ya kama rubuta ƙur'ani bai da alwala. Da haka in dai zaka rinka rubutu na alƙur'ani, to lalle ya zama kana yi da alwala wato a tattare da kai. Ko kuma ɗaukan ƙur'anin ka ɗauko shi ka miƙo, an ce miƙo, hamlul mushafi, sai da alwala. Amma ya halatta a ɗauki ƙur'ani a cikin kaya ko da baka da alwala. Jakar da ka ɗauka akwai ƙur'ani, ko da ba alwala, ba a ce sai ka yi ainihin wato alwala ba. Amma malami mai koyar da ɗalibai shi an halatta masa ya taɓa ƙur'ani ko da ba shi da alwala. To wasu malaman suka ce juzu'i ya halatta wanda ba cikakken ƙur'ani ba. Kenan wanda inda za ka ɗauki izu 59 ba alwala ba komai a kanka a wannan ra'ayi na Malikiya. To su kuma wancan malaman suka ce tunda kuka halatta a taɓa aya ɗaya ko juzu'i, ai duka maganganun Allah ne, darajar su ɗaya da matsayin su ɗaya. Da haka duk wanda ya halatta maka ka taɓa aya ɗaya ko biyu ko rabin Ƙur'ani, to ya halatta ka taɓa Ƙur'anin ma duka gaba ɗaya. Wannan idan an zo fafatawa wajen ainihin wato saɓanin malamai kenan. To yaya littafin tafsirin Ƙur'ani? Shi ma yana da hukuncin Ƙur'ani? Suka ce a'a, tafsirin Ƙur'ani ya halatta a ɗauke shi ko babu alwala, kuma ba haram ba ne ko an ɗauki tafsiri ba alwala. Suka ce ai ba maganar Allah ne kaɗai a ciki ba, an haɗa da wasu abubuwa. Kuma shi tafsirin Ƙur'ani ba a ce da shi mushaf. In an ce mushaf, tsagwaron Ƙur'ani ne kaɗai a ciki, ko kuma mafi rinjaye Ƙur'ani ne kaɗai a ciki. Amma in aka saka wani zance ba Ƙur'ani ba kamar tafsiri, to wannan ba ni sunan shi. Haka kuma yin karatun Ƙur'ani ba tare da taɓa shi ba an zahari kalbin ko ba alwala za a iya yi. Kaga mai haila za ta iya yi, ko wanda yake ana iya buɗe mai Ƙur'ani yana hango shi amma ba zai taɓa ba, shi ma ya halatta yi. Ina fata ana fahimta. Allah ganar da mu. Wannan shine dai a taƙaice dan abin da zan faɗa a kan abubuwan warware alwala. Sati mai zuwa insha Allah za mu shiga wanka. Abin da faɗa ne daidai, amin, Allah shi ba mu lada. Wannan muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.